Da yake da Allah da lahira a zuciyarsa, wallahi ya gwammace ya rasa ransa in yayi magana sai yayi magana. Kun ga wani shine illan. Kun tabbata cewa ɗabi'u na mutanen jahiliya suna da cikin zukatanmu. Son duniya, duk wanda zai ji tsoron yayi magana saboda a zarge shi da addini, to wallahi duniya ce a gabansa, duniya ce a gabansa. Ga muna yanayi na zaɓuka na fidda gwani na jam'iyyun siyasa, tunda muna tinkaran lokutan siyasa ko, amma sai ka samu su waɗanda suke wakilan jama'a sun ɗauki wannan matsayi da aka ba su abun wasa, sun sa duniya a gabansu. Su a nake nufi? Delegate. Ai idan ba sani ba, wakilan jama'a ne su, ko ba ka ba ne? Don haka idan mutum yana jin tsoron Allah, wallahi wani matsayi ne mai haɗarin gaskiya ka ɗora shi a kai, bai kamata ya wasa da shi ba. Amma mafi yawansu sai suka ɗauki wannan matsayi da aka ba su hanyar samun kuɗi. Ba haka suke ba? Wai 'yan siyasa ake musu take da iya kuɗinka iya shagalinka. An ji wata jam'iyya da aka zarge ta da hakan, wani mara tsoron Allah wai ya fito yana ƙaryatawa a gidan rediyon BBC. Su delegate sun ce iya kuɗinka iya shagalinka a zaɓen fidda gwani na wannan jam'iyya. Shi ya fito yana cewa ba haka aka yi ba. Waye bai san wannan ba? Aka ga ba gare ya shiru ba, wataƙila zai tsira da ɗan mutuncinsa, amma ya fito ya ƙaryata. Alhali muna gani mun sani ga abin da ake yi. Sun mai da abu hanyar samun kuɗi, wala cin amana ne. Kuma duk wanda yake yana tunanin tsayawarsa a gaban Allah kuma ya san me yake, ya san ciwon kansa, wannan abun ba abun wasa ba ne. Balle ka zo a ce ana shiryawa da kai in wane ba, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, in ya fi ba da kuɗi shi za a zaba. Wanda ke nuna akwai matsala a lamarinmu. Muna da ƙalubale mai girman gaske a gabanmu in dai haka siyasar mu take. Kaga ma'ana a duniya an wahala ba a ji daɗi ba, kuma idan ba hankali ba sai a je lahira kuma sake faɗa wata wahala. Dole a gyara, dole a gyara. Wallahi Najeriya tana buƙatar sabon zubi. Ku ji wannan da kyau. Wallahi daga sama har ƙasa, ko kuma ce daga ƙasa har sama, ana buƙatar sabon zubi. Idan ba haka ba, wallahi wulakanci da ƙasƙanci yanzu muka so magani. Akwai matsala mai girman gaske a wannan ƙasa, musamman ɓangaren mu na arewa. Don ba abin da zai magance, dole ne ya zanto mu cire jahilci tsakankaninmu, don muna da mu jahilai ne ta kowane ɓangare. A addinance mu jahilai ne, a sha'anin rayuwa mu jahilai ne. Shi yasa wasu abubuwan suke faruwa. Idan ba jahilci ba da rashin abun nan ba, ban ga dalili ba da wani kaskantacce zai ci maka fiska ba gaira ba dalili, wai kai shiru kana ganin shi. Lallai addini ya tarbiyyatar da ɗansa, ‘ya'yansa musulmi su zanto masu adalci da kuma son zaman lafiya. Amma wannan baya nuna cewa ka zama wawa. Musulunci ya baka dama ‘yancinka ka neme shi. Duk mai ‘yanci mai haƙƙi yana da dama ya yi magana. Manzan Allah wani ya zo yana bin shi bashi, ya zo annabi ya ce babu kuɗi, ya fara maganganu na rashin haƙuri. Sahabbai suka tasan masa, annabi ya ce ku ƙyale shi, inna lisabil haqqi maqal. Ya ce mai haƙƙi yana dama ya yi magana gaban manzon Allah. Amma kaga mun zonto kidahumai, ba mu san ciwon kanmu ba. Ji abin da ke faruwa a kudancin ƙasar nan na karkashe 'yan arewa, an face ku daina kai kayan abun nan masarufi da sauransu, amma wasu saboda tsabar dabbanci wasu su satan ya ce sun kai. Ya za ka yi da irin wannan? Don baka je can ba za ka samu abin da za ka ci ba ne? Sai ka gafa suna ji ana kashe mutane, ana ƙona motoci, wasu tilo kuma ya sake ɗaukan hanya zai tafi can. Wani irin jama'a, wace irin jama'a muke cikinta? To kaga wannan matsala ce, sai mun gyara su. In haka muke, to wallahi ba abin da muka gani. Kuma asali waɗannan ɗabi'u su suka kai mu halin da muke ciki a yanzu. Wai kaga shugaba ne naku wanda yake ya tabbata yana kan shugabanci al'umma, miliyoyin al'umma ƙarƙashin ikonsa, Allah ya sa masa ƙarƙashinsa. Wai amma sai ya ɗauki wani mataki na ha'intar al'umma saboda bukatan kansa shi kaɗai.
Ba haka muke ba a Najeriya, a arewa? Wai mutum ya yarda a yi ta kashe talakawa saboda yana neman siyasa, kuma talakawan suna da sun suna ganin shi, kuma gobe yanzu ya bada naira 1,000, 2,000, kuma sana sake waye sai wane, kuma sake komawa gidan jiya. Wannan me bambancin mu da akuyoyi da tumaki? Dole ne mu cire wa kanmu jahilci, mu zanto wayayyu, wayayyu. Kuma mu cire son zuciya. Muna da son zuciya su da dama, sannan da masifan kwaɗayi. Kwaɗayi, duk shugabanninmu da suke sama da ake ci mana tuwo a ƙwarya, ake wulakanta mu, ba su iya cewa uffan. Me ya jawo wannan? Wallahi kwaɗayin abun duniya. Kwaɗayi ne, ba kar ka raba ɗaya biyu, kwaɗayi ne. Saboda tsabar rainin wayo, wai Kirista wai ya fito ya ce a cire limamin masallaci. Wai limamin Abuja don ya ce daidai ne kashe Deborah, wai Kiristocin Najeriya suka tashi, wai sai dai a cire shi a limanci. Wannan ba rainin wayo ba? A ina ne wani abu ya taɓa faruwa musulmi ce a cire fasto? Sun raina musulmin Najeriya, sun raina mu, sun raina mu. Kuma duk ba wanda ya jawo, shugabanninmu, shugabanni suka jawo wannan wulakanci da kaskanci. Dole mu gyara. Waɗanda ba cancanta ba su suka zama shugabanninmu bisa jarrabawa ta Ubangiji kuma da halayenmu. Dole mu gyara. Iyaye su san irin tarbiyyar za su yi 'ya'yansu. So da dama muke barin 'ya'ya kara zube, ba mu ba yaro alƙibla, ba mu nuna mishi shi waye, su waye nashi, me nashi, wa zai wa kishi. Duk ba mu damu da wannan ba kan 'ya'yanmu. A inda abokanan zamanku waɗanda suke ba ku ba, yaro tun yana tsumman goyo ake koya masa kishin addininsa, kishin al'ummansa. Muna nan kara zube, duk wani iskanci da lalacewa, la is bana yawo da makamai, ka ji an kashe duk 'ya'yan musulmi suke waɗannan abubuwa. Ka samu kaga angonin gefen gari an dame su da sace-sace, baka isa ka fita gida minti 30 ba sai a zo a fasa maka barna a gida. Suwa suke yin wannan? 'Ya'yan musulmi. Wani irin cin amana ne wannan? Kuma ma'ana har yanzu ba mu dawo hankalinmu ba, har yanzu da saura. Me muke jira kuma? Ko sai mun buɗe idanunmu gaba ɗaya mun gama a barzahu? Abin da zai faru kenan. Tunda za a haɗa baki da shugabannin nan maciya amana da marasa tarbiyyar cikinmu, irin waɗanda iyaye suka ƙyale su, a ɗauki makamai a ba su suna kashe mu. Yanzu waɗanda suke ta ayyukan sace-sace mutane da kashe mutane, wasu ne daga Isra'ila aka koma da kudancin Najeriya. A ina suke dama? Su wane ne? Ba su Bello ba ne? Da su Muhammadu da su wane ne? Duk ba su ne a tare da bindigogi cikin jeji ba? Suke kashewa, suke mace Muhammadu da Ahmadu da Abdullah suke kashewa. Kuma sannan wai har yanzu wai muna nan hankali mu a kwance. Bai kamata mu kwanta mu yi nazari wannan abubuwan ba? Allah ta'ala ya ganar da mu. Amma akwai matsala ƙwarai da gaske. Kuma wallahi a wani yini da muke ciki, dole ne mu yi haƙuri da wahalhalu domin mu yi gyara. Ba maganar tsoro wai za a shiga wahala, ba a taɓa sama daidai ba, wallahi sai an ji a jiki. Tunda mun bari ya lalace, ba a taɓa gyara ba cikin ruwan sanyi. Mutum zai iya hatsari cikin minti 2 ƙafafuwansu su kakkare, ba haka ba ne ba? Amma cikin minti 2 za a yi haɗa kafan ya tashi ya tafiya. Akwai aiki a gabanmu, wallahi babba, babba. So da haka duk wanda ke da wani a ƙarƙashinsa cikin yara matasa, a kansu za a so mu gyara. Sannan kuma haɗa kai da malamai masu da'awa, shugabannin ɗaiɗaiku masu tsoron Allah, a haɗa kai da su, a ce tabbas gyara ake so. Duk mutumin da ya ɗauko hanyar lalacewa, ku ɗauki mataki a kansa. Ai mu mun kai mu ladabtar da kawunanmu da kanmu da kanmu, ba mu kai ba ne? Wasu al'umma ba suna yi ba, da su wasu yankuna a kudancin Najeriya, wai kai kaya su don kai delegate, ka je ka zaɓi wani da ba a yadda ka zaɓe shi ba, rayuwanka ma sai ka rasa. Amma wani mutum yana da ‘yanci, ya saida mana da mutuncinmu, ko kuma yana da ‘yanci, haka zai yi muna ganin shi, A matsayin mutum. Allah ba mu ikon gyarawa. Bai haƙuri, abubuwan da ciwo ne, da ciwo ƙure da gaske. Mala ya ce almas'alatu alhadiyatu ashar, alhadiyatu ba'da al-mi'a, almas'alatu alhadiya ba'da al-mi'a, mas'ala ta 101. Mala ya ce izdira'ul fuqara